Ba tashi alkiyama in zai zo ba sanarwa. Manzon Allah ma bai san wani rana bane, ba wanda ya san ranar sai Allah. Sai dai Allah ya nuna muku alamomi. Daga cikin alamomin tashin alkiyama, daga cikin alamar tashin alkiyama akwai yawaita kisan kai. Manzon Allah ce kiyama ba za ta tashi ba har sai an yawaita alharaj, damuwa. Sahabbai suka ce, me alharaj? Mun san alharaj da yawa. Manzon Allah ce alqatl alqatl, kisa, har sai an waye gari mutum zai kashe wani, wanda ya kashe bai san meye wannan yayi na kashe shi ba, wanda aka kashe bai san me nayi aka kashe ni ba, bai sani ba, da wanda aka kashe da wanda aka yi kisan ba wanda ya sani. Manzo Allah ya ce kiyama ba za ta tsaya ba har sai an yawaita cin riba kamar da ake cika a yanzu. Kiyama ba za ta tashi ba har sai an zo ana competition nema, ana neman mulki kamar da ake a yanzu. Kiyama ba za ta tashi ba sai an yawaita kasuwanci. Har manzo Allah ce daga cikin kasuwanci mace za ta taya mijinta kasuwanci, ya je da safe ta je da yamma, ko ta je da yamma shi ya je da safe, ko ya je da safe zuwa da yamma, da yamma ita ko ta je da daddare, ko shi kuma ya je da safe da ya je da daddare ita ta je da safe, a rinka canjin dutin shago. An zo ko ba zo wannan lokacin ba? An zo. Daga cikin alamun tashin alkiyama akwai son shugabanci. Daga cikin alamun tashin alkiyama akwai yawaita 'ya'ya mata. Haka manzo Allah ya faɗa. Sai an samu namiji ɗaya na kula da mace 70 suna ƙarƙashinsa. Yanzu ba an zo wannan lokacin ba? Yanzu wa ake kashewa? Maza ake kashewa, ake musu yankan rago. In za a je a yi belin ɗin wanda ake kidnapping, namiji za a tura. Wanda aka kama a kashe shi, wanda ya je kai kuɗi a ƙwace kuɗi kuma a kashe shi. Daga cikin alamun tashi alkiyama akwai mata masu tafiya tsirara, ga su da tufafi amma tsirara suke ciki. An zo ko ba zo wurin ba? Amma wuce wurin, amma wuce wurin. Wata yanzu in ta sa kaya da baro ɗinta zai faɗi ko jikan ta faɗi, ba ta yi duka ta ɗauko ba. Wata in za ta hau mashin sai ta yi dubarar tsiya, wata ma ta gefe za ta hau mashin, saboda in ta hau mashin normal hawa akwai matsala. Daga cikin alamun tashi alkiyama, daga cikin alamun tashi alkiyama ɗauki amana, ɗauki amana, a ɗauki amana daga tare da mutane. Wani sai a zo, manzo Allah ma ce sai an zo ana cewa in kuna son amana sai kun je gidan su wani, wani ne kadai amana. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mun zo wannan lokacin. Daga cikin alamun tashi alkiyama bayar da haƙƙi ba inda ya dace ba. Ga wanda ya dace da haƙƙi a ɗauka abawa ne. Daga cikin alamun tashi alkiyama rantsuwan ƙarya. Daga cikin alamun tashi alkiyama yawaita kuɗi, yawan kuɗi. Har manzo Allah ce sai an zo lokacin da mutum zai fitar da zakka ya kai bakin ƙofar wani ya ce ya fito da daddare ko da asuba zai je masallaci, yana zuwa bakin ƙofar sai ga an sa fi sabilillah zakka akan buhu, sai ya tura buhu a kwata ce inda jiya ne ban buƙata yau. Sai an zo, ba kuna son kuɗi ba, sai an zo lokacin da mutum za a ba shi kuɗi buhu ɗaya, ce me zan yi da wannan ciyawa banza, ya warkar da ita, ce baya so. Sai an zo wannan lokacin tashi alkiyama duk yana daga ciki. Amma wani rana ne sai Allah. Allah ya sa mu gama lafiya. Saboda haka mutane sun amince ne, sun aminta da Allah subhanahu wa ta'ala ya zo musu, ko kuma tashi alkiyama ya zo musu, wa hum la yash'urun, ba sani ba. Tashi alkiyama zai zo ne ba tare da wani ya sani ba. Wanda ya zo sayan kaya ya ba da kuɗi, mai kaya ya miƙo mai kayan, kafin su yi exchange su amsa, sai Allah ya ce a wurin.
ما زلت أزجي رجايا.
Ya ba da, kafin ya amsa sai a yi huran ƙaho, sai a tashi alkiyama. Akwai kuma huran a tashi alkiyama guda uku ne. Ai an yi hura ta farko, kowa sai ya suma. Wa nufikha fi suri fasa'ika man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah. Hura farko kowa sai ya suma. Thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. Sai ai hura ta biyu, sai tashi alkiyama. Za a yi hura ta farko a tashi a suma, a sake hura ta biyu, mutane gabaki ɗaya su dawo su sake somewa na biyu, na uku, kowa sai tashi alkiyama, sai ga tashi alkiyama. Fa idha hum qiyamun yanzurun. Eh, an tashi alkiyama, wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha, ƙasa za ta yi haske, tana kyalli da hasken ubangijinta. Wa wudi alkitab, za a ajiye littattafan aiki. Allahu akbar. Wannan zaman da kika yi na tafsiri da kika zo yau, da tasowa da kika yi, kika nemi izinin miji ke baki dama kika zo, za ki ga wannan a cikin littafin kiran tashi alkiyama. Za ki ga Rishin neman izinin mijinki da kika tsallaka gidan wancan.